Sabo ne yanzu an fara.
A batirin ba? To.
Yanzu ma na fara ba su.
Saboda wancan manyan sai a ta neman su a rasa ne. Ba sun gyara yanzu ba. Kasu da wani mai tagwayen kai. Da haka ne? To. Ai haka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Na'am.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayaka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda kowa da komai su shi suke bautawa, wasu bisa biyayya sun so, wasu kuma karhan. Alhamdulillah, muna godiya da Allah ya sanya mu masu biyayya ɗau'an. Muna fata Allah ya karɓi ibadan mu, muna kuma gode masa da haɗa mu da yayi a wannan ɗaki mai albarka, a wata mai albarka, don duba littafi mai albarka, littafin Alƙur'ani. Muna nan cikin suratul Ra'd. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa aba min salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dir. Ubangiji madaukakin sarki jiya yana gaya mana a ƙarshen gida na waɗannan mutane da aka yi ta lissafowa ne, tun daga allazina yufuna bi ahadillahi wa la yanquduna al-mithaq wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Allah ya ce waɗannan masu wannan sifofi ko lahum uqbad dar. Menene uqbad dar? Sai Allah ya ce mana shine jannatu adnin. Uqbad dar, gida na ƙarshe abin yabo, shine aljanna. Ita ma aljannar jannatu adnin ita ce aljanna ta zama, ita ce matsakaiciyar aljanna, wato ta tsakiya, ba wai matsakaiciya wajen daraja ba, a ita ce aljanna ta tsakiya. Sauran aljannatai suna gewaye da ita. Yadkhulunaha, masu wannan sifa za su haɗu a cikin ta, ma'ana za su shige ta su su kaɗai. Sai Allah ya ce a'a, wa man salaha min aba'ihim, har ma daga wanda suka gyara ayyukansu tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayan Allah. To bayan nan sai suwa?
Ce wa zurriyatihim, sanusara min abaihim wa azwajihim, sannan sai matayensu kuma wanda suka aikata kyakkyawan aiki. Shi dan aljanna idan ya shiga aljanna, to abin da ya rage masa kuma ya duba ya ga ina baba, ina uwar gida, ina 'ya'ya. Idan ka shiga aljanna ka duba ba ga mahaifi ba, ga mahaifiya ba, ba ka ga matanka ba, ba ga 'ya'yanka ba, to kana da sauran matsala kenan, hankalinka ba zai kwanta ba. To shi kuma ɗan aljanna Allah baya ɓata masa rai. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum ne wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Saboda haka ko da mahaifinka bai yi aiki irin naka ba, ko mahaifiyarka ba ta yi aiki irin naka ba, matanka ba su yi aiki irin naka ba, ma'ana bai kai gejin naka ba, haka ‘ya'yanka, to za a taro maka su. Shi yasa Allah ya ce wa man salaha, amma da waɗanda suka kyautata min aba'ihim, daga iyayensu, wa azwajihim, da kuma matayensu. Can Allah yana gaya mana wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani alhaqana bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani, to ran tashin alkiyama za mu haɗar da su, za mu riskar da su da zuri'arsu. Alhaƙana bihim zurriyatihim, za mu riskar da su da zuri'arsu, ko da zuri'arsu ba ta yi aiki irin nasu ba, ko da zuri'ar sun samu na kasin aikin da aikinsu bai kai su da aljanna ba, to su waɗannan masu tsaya musu ne. Kamar yadda a duniya ai ana yin alfarma, ka je da takardarka ta neman aiki, amma duk wani abu da ake nema bai cika ba, shi wanda ya yi maka hanya zai ce ya cika. Ana ba mu labari, Allahu alam haka yake ko ba haka yake ba, cewa lokacin da baban gida da Abacha suka je shiga soja, lokacin Sardauna yana nan a raye, to cikin su ina jin baban gidan ne sai aka ce tsayinsa bai kai ba, saboda haka shi ba za a ɗauke shi ba. Aka gaya Sardauna, sai Sardauna ya rubuta ka da ya ce to shi ya cika mai da nashi tsayin, shi kenan an gama, kaga tsawo ya kai. To tun da Sardauna ya cikon tsayi, kaga tsayi ya kai. To ɗan aljanna kai ma ɗanka aikinsa bai cika ba, sai Allah ya ce an cika masa, an cika masa saboda kai. Mahaifinka aikinsa bai cika ba, saboda kai an cika masa. Matarka aikinta bai kai ba, an cika mata saboda kai. Ƴaƴanka haka. Ma alatnahum min amalihim, idan muka ba su aljanna su ko ba tare da mun rago musu ladan aikinsu ba, min shay'in, ko da da ƙwayar zarra. Ma alatnahum min amalihim min shay. Ubangiji ya ce za mu shigar da su aljanna da iyayensu wanda suka kyauta aiki wa azwajihim, da matayensu. Idan suka shiga aljanna, kowa ya ni'imta ya kama gidansa. Allah ya ce yadkhuluna alaihim min kulli wal mala'ikatu, sai kuma mala'iku yadkhuluna alaihim min kulli babin, za su riƙa shiga wajensu ta kowace ƙofa, ta kowace ƙofa aljanna, kowa da ƙofar gidansa, kowa da ƙofar falonsa, kowa da ƙofar zaurensa. Mala'iku za su riƙa shiga gidan 'yan aljannan su ne musu barka. Kai madalla madalla, mune muku barka, mune muku barka da zuwa, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, saboda wannan gida kun same shi ne bi ma sabartum, saboda haƙurin da kuka yi, ba fa bi ma amiltum ba ko bi ma kasabtum, a'a, bi ma sabartum. Aikin ku ba zai shigar da ku aljanna ba, amma kyakkyawan niyyar ku da kuka riƙe addini, ba abin da zai raba ku da shi sai mutuwa ko ajali ya zo ko a kashe ku, to wannan shine yake shigar da ku aljanna. Wahalar da kuka sha ta haƙuri, ka fito sallar asuba lokacin tsananin sanyi ka daure, lokacin tsananin ruwan sama ka daure, ka fito sallar isha, sallar azhar, sallar magariba, ka bar shagonka ka rufe, ka haƙura da cinikin wannan lokaci, ka haƙura da gonarka, ka haƙura da duk wata harka taka, kana cikin gudu sai ka amsa ta wasu masu kirari, direba a bar gudu ai sallah, ka taka birki, kai haƙuri aka yi sallah. To irin waɗannan haƙura-haƙuran da cutarwar a maƙiya da za su yi muku, zagin da za su yi muku, Dukan da za su ci muku, cin kayanku da kyararku, to sai mala'iku su riƙa salamun alaikum bima sabartum. Lallai aminci ya tabbata gare ku, mune muku murna bima sabartum, saboda kun yi haƙuri. Fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da gida na ƙarshe, kyakkyawan gida, gidan aljanna. Allah ya ba mu.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير. To ka san da ma kana tafiya, duk inda ka tafi sai ka ga dama, sai ka ga hagu. Can a baya Ubangiji ya yabi mutanen kirki, ce walladina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Kaga sai ya musu kyakkyawan gida. Nan kuma sai ya ce wallazina yanquduna ahadallahi, sai kuma ya kawo lissafin waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi, amma masu warware alƙawarin Allah da suka ɗauka tun min ba'di misaqihi, bayan kulla alƙawarin. Dr. Namangi yana cewa ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yin azumi da sallah, hajji, zakka, ga kasala ta tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. To wa'adin da yake magana ka riƙo shi ga Allah, dama ka yi alƙawarin in ka zo duniya za ka bauta wa Allah da addinin musulunci ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludun yuladu ala fitratil islam illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace duk wani abun haihuwa, duk ɗan da za a haife shi, duk yadda za a haifa, yuladu ala fitratil islam, ana haihuwarsu ne a bisa alƙawari na yin ibada da addinin musulunci. Saboda haka wani alƙawarin yana nan, Allah ya rubuta ka'inan makana. To sai dai ya ce ya rage ma iyayensa, illa anna abawaihi yuhawwidanihi, ya rage ma iyayensa su yahudantar da shi, aw yumajjisanihi, ko su majusantar da shi, aw yunassiranihi, ko kuma su mai da shi nasara. Ya rage inda izo ya sami iyayen wannan addini suke yi, amma ya ɗauko alkawari ne dama zai yi wa Allah bauta da addinin musulunci, shine fitra. Kullu mauludin yuladu ala fitra, duk ɗa abin haihuwa ana haihuwarsa akan fitra ta addinin musulunci. To shikenan sai Allah ya ce wallazina yanquduna ahadallahi, masu wara alkawarin Allah, min ba'di misaqihi, bayan ƙulla alkawarin, wa yaqda'una ma amara Allah bihi an yusala, suke yanke abin da Allah ya yi umarnin a sadar da shi. Allah ya yi umarnin a sadar da zumunci, su kuma suka zo suke yanke zumuncin. Bayan haka wa yufsiduna fil ardi, kuma suke yin ɓanna a bayan ƙasa. Ga dai wala alƙawari tsakaninsu da Allah, ga ƙin sada zumunci, wato ga yanke zumunta, sannan kuma ga ɓanna a bayan ƙasa. Wannan laifukan guda uku Allah ya ce ula'ika, kaga al-mawsufuna bima zukira, waɗanda aka wasafa aka sifanta su da abin da aka ambata na aikata laifukan nan, lahumul la'anatu, tsinuwar Allah ta tabbata gare su, sannan wa lahum su'ud dayar, mummunan gida, ba uqubar dare ba, mummunan gida ya tabbata gare su. Allah shi kiyaye mu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah ya ce, dai gaya muku, ko ya Rasulullahi gaya musu, Allahu ya ba su rizqa, Allah shi ke yalwata arziki, kowa yana da arziki, amma wani Nashi faffaɗa ne, wani kuma nashi kuntatacce ne. To Allahu ya ba su rizqa, wanda ka gan shi da arziki yalwatacce, Allah shi yalwata masa arziki, wa ya qadir, wanda ka gan shi da arziki kuntatacce, Allah shi ya kuntata masa. Ma'ana shi ya matse masa arziki ya zama ɗan kaɗan. Wani ya fita da nufin da niyyar in ya samu kwanan masara biyu shi alhamdulillah. Wani ko in ya fita yau sai ya samu kuɗin buhu biyu. Wannan ƙaramin misali kenan. Wani shi ya fita da nufin in ya samu ribar 5,000 yau, wala shi kenan tawaru. Wani kuma in ya ƙirga ribar naira miliyan 5 a yau sai ya ce yau ba ciniki. Allah ya bisu rizqa liman ya sha'u, Allah shi ke yalwata arziki ga wanda ya so, wa ya kadir, kuma ya takura arzikin ga wanda ya so. Amma dukkan su kuma Allah ce na balukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarraba ku, mu ba ku dukiya, mu ba ku talauci, amma duk wannan gwaji ne. Kuma kowa kaga Allah ya aje shi a inda ya aje shi, shi ne daidai da shi. Akwai wanda yau matuƙar ya samu 10,000, 20,000, to fa ba za ka gan shi a masallaci ba. A ƙwarai kuwa, akwai gurin da yake burin ya tafi, akwai inda zai iya tafiya, ina ganin ya tafi 10,000 ta ishe shi. To yau ya samu 20,000, saboda haka sai dai ka tsince shi a wancan gida, ka tsince shi a wancan gida. Saboda haka shi wannan talauci shi ya fi kyau da shi, gara a kuntata masa ya zama kullum yana masallaci gwargwadon iko. Akwai wanda shi kuma ran da duk ya rasa fato ran nan fushi fa ba lafiya. To wace masallar zaka je kana yi? Kullum sallar nan kake, kullum kai akan kari, kullum kai ne takara karanta alqur'ani, kullum kai ne kaza, kullum kana fama da tarbi a hannu, amma abu ya takure, to an aje mishi kayan shi. Saboda haka shi wannan talauci ya zama bala'i gurin shi. Amma duk ran da aka wadata shi, to ran nan shi kuma fa ko ladan ba zai riga shi zuwa masallaci ba. Ladan ba zai riga shi masallaci ba, liman ya same shi a masallaci a yi sallah, sannan kuma su fita su bar shi a masallaci, saboda shi sannan ya samu lokaci. Ina jin na sha ba da wani labari a nan, na mai tahi ba zai zama laifi ba. Wani bawan Allah da muke maƙwabtaka da shi a wajen irin shekara 1980 zuwa da 81, ya zo, kasan wani in ya fita bariki duk sana'ar da ta samu zai yi, ba shi da kyama. Yana tare da iyalin shi, sai komai ya tsaya, komai ya tsaya, kasuwa ta tsaya. A ƙarshe dai ya koma har kafawa, ba a harkar shi bace, amma dole ya koma, kuma ya koma har kafawa. Amma fa a wannan lokaci komai sammakonka masallaci nan zaka same shi, kuma sai rana ta fito sannan zai tafi gida. Abin da yake kira kawai, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Har da yake ya kusaci tsangaya, sai lakabin ma ya zama an ce wani sai a ce wani, ya ce ya Allahu. Sai ba ɗauki kullum ake kenan, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ana nan, ana nan, sai Allah ya amsa, sai kuma ya biya buƙata. Sai a kwana uku huɗu bai leƙo masallaci ba. Kuma ya zo, malam ya ce ya kana gari fa? Ce wallahi malam hidima ta yi yawa, kaza kaza kaza.
Ya dawo ne to.
Wani to ya hau yawa, saboda tun da netto ya hau, to it's very busy kenan. Yawa, amma lokacin da ba busy ne, ba wasu busy, to shi kenan sai a koma ga Allah. To kowa da abin da yake zama masa ado, wani talauci ya zama masa ado, wani kuma wadata ce take yi masa zama ado. Amma Allah ya san abin da ya dace da kowa. Allahu ya ba su rizqa liman yasha'u, Allah shi ke yalwata arziki ga wanda ya so, wa ya qadir, kuma ya takura ga wanda ya so. Wa farihu, amma su kafirai suna farin ciki, suna jiji da kai, bil hayati duniya, samun rayuwar duniya. Domin duk inda kuka kama, ka kama kasuwa da 100,000, Jacob ko makamancinsa ko Matthew ko wani, in ya kama kasuwa da 50,000, kafin wata 3 sai ya ga shagon ya kan bama. Sai naka kuma kullum haka yake. Yana da ba yana da ba, yana tafiya da yana tafiya wahainiya. Me ya kawo haka?
Ai shi rabansa ake turo mai yayi ya cinye, kar a je lahira ya tambayi Allah yana da wani abu. Kai kuma ana baka gwargwado ne, a ɗan baka so mun taɓa nan, kai kuma can ka je ka tada mai yawa. To su wannan samun da suke yi suka fi musulmi, farihu bil hayatid duniya, su suna farin ciki da samun rayuwar duniya. Su ne da yawan dukiya, su ne da yawan tsaba kuɗi, su ne da kyawawan mata, su ne da manyan gidaje, manyan hotel-hotel, manyan asibitoci, ba sa kwanciya a ƙananan asibitoci, duka suna alfahari da wannan rayuwar. Farihu bil hayati duniya, suna masu jiji da kai da rayuwar duniya. Sai Allah ya ce ku ƙyale su fa, su iyakan nasu raban a nan ne, amma mal hayati duniya illa mata'un, illa mata. Yace in gaya muku, rayuwar duniya ba komai bace face dan jin daɗi ne kawai na lokaci. Ai Allah ma ya kira ta, ya ce mata'un qalil, dan jin daɗi ne dan kankane in ka kara shi da janibi, in ka kara a janibin lahira. Saboda kai musulmi ana gaya maka wannan, kar ka ga samun wancan yafi naka, wahalar ka ta fita wancan, kuma ka ce to ya za a yi haka, yaya ina riga ya samakon kasuwa, ya ina na fi shi arha, na fi shi addu'a, na fi shi kaza, sannan kuma ya zo ya fi ni tara dukiya. Ba haka ba ne, shi ana turo masa nasa yi cinye a nan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mad dunya fil akhirah illa ka misl rajulin ja'ala asbu'ihi fil yammi falyanzur bima yarji'u. Yace in ka kare duniya, rayuwar duniya in ka kara ta da ta lahira ba komai bace illa kamar dai mutumin da ya ɗauki yatsansa sai in ishara, sai yushiru bi asbu'ihi as-sababa, ni da hannunsa haka. Yace rayuwar duniya ba komai bace in ka kara ta da ta lahira sai dai kamar misalin mutumin da ya ɗauki yatsan nan nasa ya tsoma a kogi. Ya tsoma yatsan a kogi, to ya ciro ya ga bima yarji'u. Da Allah, ruwan guda nawa ya kwaso? Guda nawa ya kwasa? Kogi, ba rijiya ba, ba bokiti ba, ka tsoma yatsanka ka ɗauko ka ga ruwan guda nawa ya kwaso. To in ka gane wannan misalin, to sai ga duk wanda ya ci duniya to kamar mutumin da ya tsoma yatsa a ruwan kogi ne akan falala ta lahira, akan daular lahira. Saboda haka ƴan uwa, Allah yana gaya mana kan mu shagalta, amma mu nemi duniyar, ba a hana mu neman duniya ba. Man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq, ko qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatun yawm al-qiyamah. Ba wanda ya hana a ji daɗi a duniya, ba wanda ya hana a yi ado, ba wanda ya hana a ci daɗi, ba wanda ya hana a sa mai kyau, ba wanda ya hana a hau mai kyau, ba wanda ya hana a zauna a mai kyau. Babu, dama na muminai ne. Su kafirai ci suke yi a bolan muminai. Duk abin da kafiri ya ci a bolan mumini ya ci. Saboda haka shi uwar kuɗin tana can a ranar lahira. Yau ba wanda ya hana ji daɗi a lahira, kuma khalisatu lahu, ita rayuwar lahira gaba ɗaya ta kuma ta mumini ce gaba ɗaya, kafiri ba shi da rabo. Kuma hayatu duniya fil akhirati illa mata. Rayuwar duniya an kara ta da lahira ba wata aba bace face ɗan jin daɗi ne kawai. Kamar mutumin da ya tafi Zaria ko ya tafi Kaduna, cin abinci ya kama shi, sai ya shiga wani hotel ko restaurant, sai ka tarar an haɗa masa kamar plate uku: ga wannan na jollof ne ko white rice, ga wannan na farfesu, ga wannan na salad, ko ga kuma kayan sha kamar iri biyu ko uku. Da Allah ba za ka yi sha'awar shi ba? To dan Allah, in ka kara shi da abin da zai ci yanzu, kuma ka kwatanta shi da in ya koma gida shekara nawa zai ina cin garau garau, dan wannan jin daɗin da Allah ya in ka kara shi da wancan, kaga kaɗan ne. Ba za ka ɓata lokaci a akan kai wannan yana cin daɗi, ni ina ma dai zan samu irin wani. A'a, haƙura a zubo maka ɗan naka kawai ka ci ka sha ruwa ka tashi. Wannan so wannan ɗan taɓawa yayi kawai. Na'am. Wa yaqulu allazina
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليها آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Allah yake cewa zaka ji kafirai suna cewa, yaqulu allazina kafaru kenan, zaka ji kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, inda shi manzo ne da gaske, me ya hana Ubangiji ya saukan masa da wata aya? Me ya hana a saukan masa da wata aya daga ubangijinsa? Ai manzanni da suka gabata, ai an babu tarihinsu duka suna da ayoyi, wato mu'jizozin da suka zo da su. Ga sanda irin na Annabi Musa, ko hannu irin na Annabi Musa, ga taguwa irin ta Annabi Salihu, ga ma'ida irin ta Annabi Isa, ga kaza irin na Annabi wani, sun dinga lissafi kenan. Sai su ce lan numina hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Sai mu ba za mu ba da gaskiya ba har sai an zo mana da irin abin da aka baiwa manzanni wanda suka nuna wa mabiyansu. In ana so mu imani, shi ma Muhammadu a bashi wata mu'jiza ya zo mana da ita sannan mu ba da gaskiya. Laula unzila alaiha ayatun min rabbi, halla mai ya hana a saukan masa da wata aya daga ubangijinsa? Sai Allah ya ce walinna Allah yudillu man yasha'u. Ga ya musu ka ce a ku dai kun bata, amma Allah shi ke batar da wanda ya so ya bata. Wa yahdi ilaihi man anaba, shi kuma yake shiryar da duk wanda kaga ya komo zuwa gare ni. Yawa anaba ya koma, yunibu yana koma, munibun ilaihi khashi'un mutawadi'u kenan, ja Alfazazi ila manzon Allah kirari, munibun ilaihi khashi'un mutawadi'u. Aya kuma tana ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu sala, wa aqimu sala, ku zama masu komawa zuwa ga Ubangiji, ku ji tsoronsa, sannan ku tsaye da sallah. Saboda haka wanda kaga ya bata, Allah shi ya jarrabe shi da bata, amma wanda kaga ya komo zuwa ga Allah kuma Allah shi ya shirye da shi, Allah ya shirye da mu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah ya ce lallai alladina amanu, su muminai fa ba su da kwanciyar hankali ta kowace fuska sai sun ji ne, sai sun ji ambaton Allah. Saboda haka alladina amanu, muminai, tatma'innu qulubuhum, zukatansu suna samun natsuwa ne bi zikrillahi, da karanta littafin Allah. Matuƙar ba su ji alqur'ani ba, hankalinsu baya kwanciya. Alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, muminai hankalinsu baya kwanciya a kowane lokaci, hankalinsu ina kwanciya ne da ambatan Allah. Ko dai zikirullahi karatun alqur'ani, ko zikirullahi fadhkuruni azkurkum, ko zikirullahi ambaton ko tuna girman Allah, a yi masa bauta yanda ya ce a yi masa. Fattaqullaha masada'atum wasu ma'uwa di'u. Wani baya samun sukuni sai ya ji ana Allah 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 Allahu la ilaha illallah. Ko in ka same shi a zaune kawai za ga baya motsawa, kamar ya san dare, amma da ka zo kana Allah Allah Allah, a sai ga ya zabura, ya fi kama karsashi. Wani ba shi da sukuni, amma da zaran ya ji ana keto alƙur'ani, to sai ga kuma shi nan karsashinsa yake. To haka kowa shi mumini ba shi da sukuni in ba ya ji an ambaci Allah ba, natsuwarsa tana cikin ambaton Allah. Alladina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, mu'minai zukatan suna natsuwa ne da zikirin Allah. Ala, Allah ce na'am, lalle bi zikrillah, da zikirin Allah ne tadma'innul qulub, zukata suke natsuwa. Allah ya sa mu cikin waɗannan mu'minai, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allazina amanu wa amilus salihati dube lahum wa husnu ma'ab. Allah yana ƙara ma mu'minai albishir, ya ce alladina amanu, lalle ka sani waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata kyakkyawa, fi ma bainahum wa bain rabbihim, tsakaninsu da ubangijinsu, suka aikata kyakkyawa tsakaninsu da Allah, waɗannan duba lahum. Menene duba? Malamai sun ba duba fassara da yawa, amma dai dunkulalliya wacce zaka ce aljanna ta tabbata gare su. Hadisan manzo Allah sun tabbatar mana, suka ce duba shajaratun fil janna. Ita duba ɗin nan wata itaciya ce a cikin aljanna, tushenta yana cikin aljanna, amma rassanta sun bazo waje, sun ba da inuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa reshen duba guda ɗaya, in ka fito kana tafiya a cikin inuwar shi, to tafiyar mahayi wanda yake kan abun hawa, gwarzon abun hawa, sai ya yi tafiya shekara 100 bai ƙure inuwa wannan inuwar ba. Ba fa a ƙasa ba, mahayi a kan doki ingarma zai yi tafiyar shekara 100 bai ƙure wannan inuwa duba ba. A gidanka fa take bishiyar. A wani hadisin ya ce shekarar tafiya ce ta shekara 70,000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in shi'tum faqra'u wa zillin mamdud. In kuna son ku samu tabbacin wannan, ku karanta idza waqa, ku zo wa zillin mamdud, cewa ga inuwa nan mai faɗi, mai kakkiya ta shimfiɗa. To don Allah, kai da kake ta ƙoƙarin dasa dilimi da ƴar ceɗiya da ƴar darbejiya, wai ko ka samu ka sha inuwa, to ga can an riga an dasa maka na can, amma ba a hana ka samu somin taɓa na nan ba. Yawwa, ba a hana ka ka soma taɓawa ba tun daga nan, amma ka nemi ɗuba wannan itaciyar, ka nemi gidan da yake akwai ɗuba a ciki. Yawwa, saboda haka Allah ya ce allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum. Mu'mine masu kyakkyawan aiki, ko dai ka ce farin ciki ya tabbata gare su, ko ka ce aljanna ta tabbata gare su, ko ka ce inuwar aljanna ta tabbata gare su. Bayan wannan fa wa husnul ma'ab, sannan ga kyakkyawan makoma Allah ya ba mu.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون برحمن.
قل هو ربي.
قل هو ربي لا إله إلا هو.
نعم.
عليه توكلت وإليه متاب.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه مآب متاب. Ubangiji maɗaukakin sarki yana kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama hankali, kwantar masa da zuciya. Ko da sun karyata ka, wannan kakkai mamaki, kakka damu, ba akan ka aka fara karyatawa ba. Zalika min amsalihi laysa bil bid'i. Ƙaryata manzanni, a ƙaryata ka ya Rasulullah, wannan min amsalika, an ƙaryata makamantanka a baya, laysa bil bid'i, wannan ba farko ba ne. Kazalika arsalnaka, haka nan ya Rasulullah muka aika ka. Ina muka aike ka? Fi umamin, a cikin al'ummar da qad khalat min qabliha umamun. Mun aike ka cikin al'ummar da dama can wasu al'ummomin sun shuɗe gabaninsu, su ma an aika musu manzanni.
Waɗancan al'ummomin da suka gabace su, wasu sun yi imani cikin al'ummomin, wasu kuma ba su ba da gaskiya ba. Me aka aika ka zuwa gare su? Da tatluwa alaihim allazi auhayna ilaika, dan ka karanta musu abin nan da aka yi maka wahayinsa. Duk da cewa su kafiran Maka, wahum yakfuruna birrahman, suna kafircewa ar-rahmanu, da sun ji an ce ar-rahman sai su riƙa cewa man Rahman, wane ne rahmanu? Mu ba mu san wani rahmanu ba illa rahmanu da mama, shi muka sani kawai. Sannan suke ta mun rasa inda za mu yi. Ya ce sunan ubangijinsa Allah, yau kuma ya ce sunan shi ar-rahman, to wane za mu kama? Sai Allah ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Yace a'a, ga ya musu su da suke ta babawa za su kira waye Ubangijinka, ce ne su kira shi ar-rahman, su kira shi Allah ko su kira shi ar-rahman. Ba ma wannan ba, ayyan ma tad'u, duk wanda kuka ambata daga ɗayan biyun nan to yayi daidai, sunan Allah ne. Bayan ma wannan, falahul asma'ul husna, yana da wasu sunayen kyawawa. Ko ɗan yaro ka samu yanzu da ka ce mu zo karanta mun asma'ul lahi, sai ya ce maka asma'ul lahi husna, sunayen Allah kyawawa, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, As-Salamu. Ko ɗan yaro ka samu ɗan shekara 4, 5 zai karanta maka wannan. Kaga mu alhamdulillah zamanin mu alhamdulillah mun gode Allah. Duk sunan da aka kira na Allah muna da shi. Bayan waɗannan ma ɗari ba ɗayan, akwai sunayensa wajen guda 200 wanda aka ruwaito cikin Attaura, duka sunayen Allah ne. Saboda haka ba ma wani shakku. Qul du'ullaha aw du'ur Rahman wa hum yakfuruna birrahman, alhali shi suna kafir cewa in aka ambaci Allah da sunan ar-rahmanu. Qul huwa rabbi, in suka tambaye ka wa man Rahman, sai musu ar-rahmanu huwa rabbi. Shi ar-rahman ɗin nan shine Ubangiji na, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi matab, kuma sannan makoma tana gare shi. Ar-rahmanu nan ismi ne jamaliyun. Kun san cikin sunayen Allah an sun karkasu. Akwai wanda yake sunayen Allah ne dukansu jalala suka kunsa, akwai wanda sunayen Allah ne su kuma jamala suka kunsa, to akwai kuma wanda sun yi tarayya da jamala da jalala. Saboda haka ya kamata a neme su, a nemi sanin sunayen.
Dan misalin koda guda ɗaya.
Na'am.
Jamala ɗin koda guda ɗaya wanda ko suka haɗu gaba ɗaya.
To Allahu To Allahu ismul jalala ne. Shi Allahu ismul jalala ne, shi kuma Ar-Rahman jamaliyun ne. Yawwa, Allahu jalaliyun, Ar-Rahmanu jamaliyun. To cikin su akwai irin su Al-Maliku, su kuma sun haɗa jamala da jalala. Shi yasa manzo Allah ya haɗa sifofin gaba ɗaya. Alfaza duk yake ce bahiyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatin minan nasi illa shaffa harrubu wal hubbu. Da yawa zaka ji mutum ya shiga matsala za a ce kai wani fa ya auka jalala. To sunan Allah yake kira kawai tsirara, Allah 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 Allah. Baya gauraya da Arhaman, baya gaurayawa da Arrazaqu, baya gauraya da Alganiyu. Sai ka zama abun tsoro. Amma kama jamali jalali, sai ka zama mai kwarjini sannan kuma wanda ake so. Amma ba hana ka ambaci Allah ba, wanda zaka ambata fiye da Allah, fiye da Allah. Amma nemi masana abin, kowanne gida da masanan shi. Na'am. Qul Allah aw du'ur Rahman. Saboda haka mu nemi asma'ullahi ga masana asma'ullahin. Akwai littafai manya-manya da malamai suka yi, irin su Fi Malakutullah, irin su Manba'u Usulul Hikima, irin su Shamsul Ma'arif, irin su littafin Dairibi na Imam Ahmad Buni, irin su kaza, irin su kaza. Duk in ka ɗauka za ka ƙaru, in ma baka je wajen malam ba, amma fa ka je wajen malam, don wasu suna buƙatar izini. Akwai sunayen da in dai kana son ka samu tasiri sosai, to sai ka bi malamin da ya isa Ya yi riko da hannunka ya yi maka izini. Na'am? A ni ban isa ba. Wannan za ta ba 'yan zamani yaya wai sunan Allah ma sai ka nemi izini, wai zai baka izini? Ka ba sunan Allah kawai ka ta kira shi. Eh, gaskiya ne zai yi. Kamar inda an ka je kanka na ciwo ka sai Panadol, in ka samu sa'a sai ka warke, in baka samu sa'a ba ciwon na nan ko kuma ya ƙara ciwon. Ai ana yin haka ko? Kawai ka ji gajiya ta ishe ka, daga zuwa sai ka sai daga ka haɗiya. To ba mamaki ke maka amfani, amma ba mamaki kuma ƙila sai likita ya ganka. Saboda haka kowanne abu da arbabihi, a nemi abin zuwa ga masanansa. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu kenan da ya gudana a babban masallacin Juma'a na ɗariƙa da ke garin Ikara, wanda a Sheikh Aliyu Attahir, shugaba na masu wa'azi, yake gabatarwa tare da majabakinsa Alaramma Malam Ibrahim Mustapha. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kafin shiga filin tambayoyi kai tsaye, akwai ciyaman na kwamitin tafsir, yana so zai al'umma bayani yanzu insha Allah ta'ala zai matso zai mutane bayanin abin da yake gare shi.
Haka ka riƙe tambayoyin nan.
Off record da Allah. Off record. Off record. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yayin wa Allah saka kowa da alkhairi.